Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Baki Hajja ta ƙara ba wa Hadiza har ta saki ranta zuwa yamman ta yi mata sallama ta wuce. Ummi kwance saman gadonta tunda ta dawo makaranta, hawaye take sharewa sosai take son mahaifiyarta da uncle ɗinta, wanda tun tana ƙarama yake kula da ita tare da kawo mata ziyara makaranta. Ta so shi sosai amma abin mamaki duk ranar da uncle ɗinta ya zo yana zaune cikin motarsa ake barinta ta fito, kuma har sai don kansa ya ce ta koma makaranta. Duk ranar da suka haɗu da uncle ɗinta ko a da tana shiga damuwa sosai domin yana tuna mata mahaifiyarta. Tashi ta zaune domin yau ne suke zuwa gidan Momi ita da abbanta. Shiri ta hau yi tana yi tana share hawaye ga shi abbanta ya ƙi bata waya. Ya ce sam bai yarda ya bata waya ba. Misalin 4 na yamma suka isa gidan Momi, cinyarta Ummi ta kwanta yayin da Momi ta kalli abbanta ta ce yarinyar nan rama take yi, me ke damunta? Kawar da kai yayi, hala karatun ne Momi amma ba ta cikin damuwa. Kallon sosai Momi ta ƙare mata sannan ta ce a'a fa kai Usman, yaushe rabon yarinyar nan da zuwa wajen uwarta? Tana zuwa Momi akai-akai. A'a sam na san halin baƙar zuciyarka wadda ba na fatan 'ya'yanka su gado. Na ba ka umarnin goben nan ka kai yarinya wajen uwarta. Ka fi kowa sanin irin shaƙuwar da suka yi, da ƙarfi da yaji ka ƙwace. Tana zubar da hawaye ta haƙura ta bar maka. Idan kana fushi da uwarta, ai ka zalunci yarinyar kuma babu ruwanta, ba ta san tsakaninku ba. Shiru ya yi kawai bayan ya gama sauraron ta ya ce zan sa a kai ta gobe idan Allah ya kai mu. Sai dare suka baro gidan, sai dai har suka yi nisa Abba ya ƙi kallon gefen da take. Ta san ɓacin ran umarnin da Momi ta bayar ne sosai ta ji ranta babu daɗi. Mamana, kin kai ƙarata wajen Momi ko? Kamar daga sama ta ji zancen nasa don haka ta diririce a'a Abba, ni ba ruwana ban ce mata komai ba wallahi Abbana. Hannunsa ta yi saurin riƙowa shi kenan Abbana idan ba ka so kar ka kai ni. A'a sam zan sa a kai ki ki ganta. Daɗin abin ni ma ina da uwata. Kina tafiya ni ma zan je a bani. Ni ma zan je gurinta ba zan dawo ba har sai ke ma kin dawo. Bare kewarki ma ya dame ni. Dariya ta saki ba tare da ta san lokacin da ta ce to ni ma Abba. To ni Abba kai ma da kake ya ɗan to Abba kai ma ai na ga ba yaro ba ne ba. Ki faɗi gaskiya dai. Wannan irin son da kike mata ƙila ma har goya ki take yi gashi ni ba zan goyi ba. Bare ni ma na sa Momi ta goya ni. Dariya Ummi ta sake yi Abba ai ko ni Momi ba za ta iya goyawa ba. Ƙafarta ma fa da na wucewa take yi zan karya mata ƙafa, ka bi ni kawai mu je wajen mama tare. Haɗe fuska ya yi zuwa can kuma ya saki tare da faɗin kina son a daki abbanki ne? A'a. Waye to zai dake ka? Wasa nake ne miki ai ni mai duka na sai dai ruwan sama in na so. Dariya ta cikin sakin layi ta ce Abba ka san uncle ɗina? Gabansa ne ya faɗi cikin sauri ya juyo ya kalle ta. Na san shi, yaya aka yi ke kika san shi? Cikin sauri ta ce na san shi ai da idan na je wajen mama muna haɗuwa. Kina magana da shi? I. Cikin sauri ya koma gefen hanya tare da tsayawa cak ya ce daga yau sai yau Ummi. Kar ki sake magana da shi, na tsane shi, ko ganinsa ban son yi. Idan kina magana da shi za mu samu matsala da ke irin wacce ba kya tunani. Cikin tsawa da faɗa ya ce shi ma akan me zai dinga magana da ke? Tsorata Ummi ta yi tare da maƙurewa guri guda ta kare fuskarta da hannunta. Komawa Abba ya zauna yana faɗin ba za ki bi mamana ba inda za ki ba za ki zama mamana ba in dai zan miki izini duk lokacin da ta je ganin ki za ta zo ta gan ki ai. Hawaye ta share sannan ta ce to Abba na gode. Ganin yadda jikinta ya sanyi sosai ta bashi tausayi. Hanyar ya kama zuciyarsa cike da tunani. Misalin 10 na dare bacci ya gagari idonsa tabbas da Ummi ta dinga haɗuwa da Ahmad gara ya wa Khadija izinin zuwa duk lokacin da ta ga dama. Wayarsa ya ɗauko ya fara saka lambar ta wacce ya kasa gogewa a cikin ransa tun bayan rabuwarsu. Tsintar kansa ya da kiran lambar cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗauka.
Sallama ya bayan ta amsa ya ce Usman ne. Sarai ta gane muryarsa amma sai ta ce waye hakan? Baban Ummi ne. Na kira ne na ce miki duk lokacin da kika so ganinta za ki iya zuwa. Ba ta da lafiya ne? A'a. Allah ya kiyaye. Ni ce ma zan zo gidanka ganin Samha? Ok, kina nufin kin bar min kenan ko? Dan ni ba zan bar 'yata zuwa wannan gidan ba. To ai wannan ba wata matsala ba ce. Ka je ka jiƙa ta ka sha. Katse kiran ta tare da jifa da wayar ta fashe da kuka. Sosai hankalinta ya tashi. Da Ahmad take tattauna irin wannan maganar, don haka ta kira sa bata san lokacin da ta fara kiran layinsa ba. Sai dai har sau uku bai ɗauka ba, sai a lokacin ta tuna ashe fa ta sa an mata iyaka da shi. Bacci ne ya gagari idonta, don haka ta sake kiransa, wannan karon ɗauka ya yi amma ya ƙi magana. Ahmad, kana ji na? Uhum. Ba ka yi bacci ba? Shimfiɗe ni kika yi? A'a to daga tambaya? Ina jin ki. Yaya ina ce kin sa an miki iyaka da ni ko? Eh, amma ba waccan maganar ba ce ba. To ina jin ki. Jim ta yi sannan ta ce ka dai ga baban Samha ko? Dariya ya yi sannan ya ce ka ji wai ka dai ga baban Samha ko? Ina ruwana? Ni ina ce cewa kika yi ina miki rashin kunya, wai har ke ce za ki kalli tsabar idona ki ce ina miki rashin kunya. Wallahi ki raba kanki da ni. Ki bi ni a hankali. Na wuce inda kike tunani. To na ji, ka yi haƙuri. Ahmad, mu bar waccan maganar yanzu, yaya zan yi ne cewa wai duk sanda nake son ganin Samha na je na ganta. Tunda ke ɗin mayya ce ai sai ki je ɗin. Ni babu ruwana, bacci zan yi. Bacci za ka yi? Samha ce fa, mutuniyarka. Ni na kasa bacci fa. Babu laifi. Ke kika ƙyanƙyashe ta ai, ki yi aure, ki yi aure kin ƙi yi, shekara 6 kina zaune sai ƙara tsufa kike yi a haka. Ki zo in taimake ki, kin tsaya girman kai. Katse kiran ta domin babu biyan buƙata da alama. Shi ma Alhaji Usman kamar yadda Khadija ta kasa bacci, shi ma bacci gagararsa ya yi. Don haka tun da wuri ya sa Ummi shiryawa sannan ya sa direbansa ya kai ta. Misalin 8 na safe suka isa, cike da ɗauki ta nufi cikin gidan. Ba ta mance komai ba, ɗakin kakarta ta nufa tana kiran Inna. Na'am, muryar Fatima nake jiyowa. Jikinta ta faɗa tana haki, ni ce Inna, kin san muryata ne? To ba ga shi ba Fatima, kullum kina raina yadda nake tunanin ki ko uwarki albarka. Daga ina? Ba dai daga makaranta aka sato ki ba. A'a, Abba ne ya sa a kawo ni. Ya kuwa kyauta. Yaushe za ki koma? Ban sani ba, an dai sauke ni. Ya kyauta. Kira ta shiga ƙwalawa, ke Hadiza, ga ɗiyarki. Ɗankwali a hannu Hadiza ta taho, ikon Allah ta faɗa a fili. Haka kika girma Samha? Murmushi ta sannan ta tashi daga kusa da Inna ta koma kusa da Hadiza tana faɗin, Ammi, ina kwana? Lafiya lau, ya mutanen gida? Lafiya lau. Abba na ya ce in gaida ki. Kin iya ƙarya ko? Je ki gaida mutanen gidan. Fita dai duk da girman gidan tas ta gaida kowa sannan ta nufi ɗakin da ta san nan ne ɗakin Ahmad. Tura ƙofar ta gabaki ɗaya tare da gwandara muryarta cikin sigar ba da tsoro tare da kakkafe idanunta. Tsalle ta daka zuwa kan gadon da yake kwance tare da faɗin wuuu. A zabure ya tashi domin babu wanda ya taɓa mishi irin haka. Hannu ya sa yana mutsutsuke idonsa sosai tare da zama a gadon. Kanne idonsa ɗaya bayan ya tabbatar ita ce sannan ya ce sannu da zuwa aljana Fatima. Ni ma aljani ne ɗan uwanki. Na san da zuwanki tun daren jiya, ni na sa babanki ya sauka daga ƙudurinsa na cewa mamarki ta dinga zuwa ganinki. Bai kai ga ƙarasawa ba ta saka ihu tare da faɗin. Wayyo Allahna! Fita ta yi a guje yayin da Ahmad ya fashe da dariya bayan ta ya biya hango da gudu take yi ko waiwaye babu. Dariya ya ci sosai irin wacce ya daɗe bai yi ba sannan ya nufi toilet kusan awa guda ya yi ciki. Sannan ya fito ya fara shiryawa cikin ƙananun kaya. Jikin Inna ta faɗa wayyo Allah Inna, mene ne? Me ya faru? Tana haki sosai ta ce aljani na gani. Haba. Haba. Haɗa baki suka yi wajen cewa a ina? Tana nuna ƙofa ta ce a ɗakin uncle. A ɗakin uncle? Shi uncle ɗin fa? A firgice sosai ta ce ban sani ba, ni ma shi na je nema. Inna ce ta ce wai ni abin da ban gane ba. Me kika gani ne kika firgice haka? Wani na gani ƙato kan gadon.
Na ɗauka uncle ɗina ne, na hau gadon ina ba shi tsoro. Na ce ni aljana ce, shi ne ya ce min shi ma aljani ne, ya san da zuwa na tun daren jiya wai. Dariya suka kwashe da shi yayin da Sama ta tsaya kallon su, tare da faɗin aljani na gani, i kuwa kin ga babban aljani Ahmadu. Me ya kai ki ɗakinsa? Kawar da kai Hadiza ta yi ta yi dariya ganin har yanzu Sama a firgice take. Janta da hira Inna ta yi har ta shiga bata labarin ta da babanta yayin da Hadiza ke kasa kunne a hirar. Cikin siririyar muryar shi ya sallama ɗakin yayin da Sama ta miƙe ta koma bayan Khadija. A'a, Fatima saukar yaushe? Ya faɗa yana tsugunawa domin gaidar da Inna. Zamowa ta ta taho gare shi, ɗazun na zo neman ka a ɗakinka na ga aljani. Don Allah. Gaida Inna yayi yana ƙoƙarin gyara zama ta fara ƙoƙarin hawa wuyansa cikin sauri ya ce ke me haka? Makawuya za ka min. Hannunsa ya sa ya ture ta tare da faɗin ai yanzu ba da ba ne malama. Ina zan sake a wuyana ki kai ni ki baro. Komawa ta bayansa ta raɓe jikin bango tare da turo baki. Satar kallonta Khadija ta yi ta yi murmushi a ranta take cewa sabo turken wawa gani take kamar da ne. Hirarsa ya ci gaba da yi da Inna ko inda Hadiza take bai kalla ba. Zuwa can ya kalli Sama ya ga har ta fara matso ƙwalla. Idonsa a kanta ya ce zo nan. Wai yaya ne? Kafaɗa ta maƙe don haka ya yi murmushi ya ce ba za ki zo ba, ba kai ba ne ka ƙi min. Idonsa ya lumshe sannan ya ce yanzu saboda Allah Fatima babanki na sa ki a wuyan shi kamar da? To ai shi abba na ne, kai kuma uncle ne. Ok, uncle wahalalle ne kenan. Shi kenan Khadija zo ki ɗaura min ita a wuyana. Ai ni ba 'yar iska ba ce. Kallonta ya yi cikin ido cike da ɓacin rai ya ce kina nufin ni ɗan iska ne kenan? Miƙewa ya tare da riƙe hannun Fatima yana faɗin za ki gane ba ki da wayo. Ficewa ya yi daga ɗakin. Cikin faɗa Inna ta ce ba kya kyautawa ke ma Hadiza. Daga yana wasa sai ki kwaɓa masa magana ko wasa kike dai to ya masa zafi ki bi shi ki ba shi haƙuri. Me kuma? Me kuma na hakan? Faɗa Inna ta fara na haka ta miƙe ta fita a ɗakin. Ta fita a ɗakin. Ɗakin Inna Yalwa ta same shi yana kallon tafin hannun Sama da alama wani wasan yake mata. Dan dai ya kaucewa wancan zancen. Tana saka ƙafa a ɗakin ta ce ka yi haƙuri ita ce sallamar saboda an matsa miki ko? Zan nuna miki ni cikakken ɗan iska ne ai zan kama ki. Ahmad ba na son irin wannan maganar kar ka manta. ‘Yata ce fa kusa da kai amma kake gaya min irin wannan maganar. Miƙewa ya da saurinsa yayin da Sama ta miƙe ta bi bayansa cikin faɗa Hadiza ta ce ke zo nan. Waigowa ya kalle ta, je ki mamanki na kira ni bin ka zan yi ka saya min ice cream. Zan taho miki da shi. Ni ka je da ni. Wai tsaya. Guna kika zo ko gun mamanki? Gunka. Cikin sigar shagwaɓa take magana shiru yana ƙare mata kallo yayin da take shirin saka kuka. Har cikin ransa yake jin abin da take. Kawar da idonsa ya yi daga kanta daga can ya hangi Hadiza tana hararsa. Don haka ya kalli Sama ya ce wuce ki bani wuri. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta juya a fusace. Hamɓare duk wani abu da ke gabanta take cikin fushi sosai ta wuce. Ƙarar da ya ji ya sa shi waigowa ya kalli yadda take hamɓare butocin Inna da ke bakin ƙofa. Bayan ya ga shigarsu ɗakin dariya a fili ya ce ka ga min yarinya. Ji ya ba zai iya barin ta haka ba cikin sauri ya koma yana faɗin ina kike? Zo mu je. Ta yi bacci. Hadiza ta faɗa yayin da ya hange ta kan gado sai faman ajiyar zuciya take. Ƙarasawa ya yi bakin gadon tashi mu je kin ji. Kafaɗa ta maƙe yi haƙuri ki tashi mu je. Juyar da kanta ta can gefe harara ya zabga wa uwar sannan ya zauna ya kama kafaɗarta. Fatima, ni kike yi wa fushi? Dama mutum na fushi da baban shi ne, haka kuma za mu yi da ke? To ni dai ki tashi mu je duk abin da kike so zan saya miki. Ba tare da ta ɗago ba ta ce za ka sa ni a wuyanka? Wuyan nasa ya shafa tare da faɗin me zai hana tashi maza ki shiga mota mu tafi. Miƙewa ya yi ba tare da ta bari ya ga fuskarta ba ta wuce. Yayin da Hadiza ke satar kallonsa tana murmushi. Shi kuwa ajiyar zuciya ya saki bayan ya ga fitarta. Zuwa can ya maida kallonsa kan Hadiza. Ganin tana murmushi ya ce kun shafa wa yarinya baƙar zuciya, uwa zuciya uba zuciya. I kai ma kuma zuciya ba, ni ɗin za ki ga zuciya a cikin jikinki. Ficewa yayin da Hadiza ta dafe kai tana faɗin kash.
Ni ma dai ya kamata na daina tanka sa. Kusan awa 2 suka kwashe ba su dawo ba, yayin da Hadiza ta yi ta zaman jiransu. Sosai take son ta zanta da 'yarta, wadda ta ƙwace tsawon lokaci ba ta sa ta cikin idonta ba. Sosai ta ƙosa su dawo, tana tsaka da wannan tunanin ta ji muryar wani yaro yana faɗin, wai yarinya Alhaji Usman ta fito su tafi. Rintse ido Khadija ta yi dalilin faɗuwa da gabanta ya yi, kallo ta bi yaron da shi, ta kasa cewa komai. Cikin sauri ta nufi ɗakin Inna tana mai sauke numfarfashin tashin hankali. Yaya, yaya dai? Me ya faru kuma Hadiza? Inna, kin ga wai har ya aiko ɗaukar ta? Yau na ga jaraba. Usman fa bai da mutunci. Kin ga Hadiza, ki bar 'yarsa wata rana za ta neme ki. Kwana nawa ne ma banda rashin haƙuri irin naki. Inna, ni me na ce? Ai shekarar ta nawa bai kawo ta ba. Ban tada kuma hankalina ba. Ƙarya kike, rannan ina kallon ki. Kin tasa Ahmad gaba kamar kya ce wayyo Allah, duk akan Fatima. Yaron nan yana ƙoƙari Hadiza, idan baki gode masa ba ai baki tsine masa ba. Da me kike taƙama idan ba da shi ba? Ya sai miki, ya sai miki wancan, ya sai miki wancan. Amma saboda rashin adalci da kin buɗe baki ki ce ba shi da kunya, bayan ke ce babbar mara kunya. Ki amshe masa 'yan kuɗaɗensa. Muryar yaron suka ji yana cewa salamu alaikum. Inna ce ta amsa ta da faɗin waye nan? Wai yarinya Alhaji Usman na nan? Miƙewa Inna ta tana faɗin i, wai ta fito direban ta ya dawo. Yayi uban me? Kash, a'a Inna. Kallon yaron ta ce je ka ga ni nan fitowa. Wayarta ta ɗauka ta fara neman layin Ahmad har sau 5 amma bai ɗauka ba. Tsaki ta ja sannan ta kira wayar Hajja. Bayan ta ɗauka hankalinta a tashe ta ce Hajja, Ahmad ya zo? Eh, sun zo shi da Fatima nan suka ci abincin rana amma sun fita tuni. Kash! Hajja ga shi kuma babanta ya aiko ɗaukar ta. Kash, subhanallahi, dama ba za ta kwana ba ne? I, ni ma tun da na ga baka zo ba. Tun da bata zo da kaya ba na san bai bar ta kwanan ba ne. Amma na zata sai yamma, ga shi ko la'asar ba ta yi ba ya aiko don jaraba. Wani jarabar yake nema Khadija. Yanzu bari in kira yaron. Hajja na kira sa har sau 5 bai ɗauka ba. Zan sake jarabawa, shi kuma direban nasa ki ce masa ta tafi gaida kakanninta. Tunda dole za su san ba ta cikin gidan. Fita Khadija ta yi bayan ta sauke wayar, ido biyu suka yi da direban Alhaji Usman. Bata iya tuno rabonta da ta gansa cikin girmamawa ya gaida ta. Ita ma cike da sakin fuska ta amsa sannan ta ce ashe ba abbanta ba wuni ya bar ta ba. Ban san cewa yanzu za a zo ɗaukar ta ba. Sai na tura ta ta gaida kakanninta. Kansa ya dafe, Hajiya ga shi mai gida sai mun waya yake. Dan dama awa 2 ya bata, to ai bata faɗa ba. Yanzu yaya za a yi? Shi ne ai. Amma mai gida zai yi faɗa sosai kuma dole zai sani. Waigen hanya Hadiza ke ta yi amma wayan, don haka ta ƙule sosai da Ahmad. Yanzu kawai a mun kwatancen inda take zan ɗauko ta ko ki haɗa ni da yaro. Rintse ido ta yi sannan ta ce ai an ce an taho kawo ta, ina jin sun biya wani gida. Wayarsa ce ta yi ƙara, cikin sauri ya ɗauka yana faɗin ranka ya daɗe. Katse sa aka yi daga can ɓangaren zuwa can ya ce Allah ya huci zuciyarka. Ga ni tun ɗazun a ƙofar gidan amma wai an ce ta tafi gaida kakanninta. Shiru ya yi zuwa can ya ce Hajiya ce ga ta matsayi. Wayar ya ciro daga kunnensa ya miƙa mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.